الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا، هو رحمة للعالمين، إذا تدوا قد فضلت أخلاقه تبديلا. صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يعطي لمن صلى الثواب جزيلا. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوم قوة واتو رجب، hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da wato bakwai, wanda ya daidai da a 31 ga watan 12 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi Ta'arifu Huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya ainihin wato huta. A wannan shine majalisi na 71 ga wanda suke da littafi a hannunsu. Muna cikin fasalin da yake magana akan abin da ya shafi wato wajen fifita Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma lamarin ceto. Mun zo inda malam yake cewa qad ijtama'a ko faqad ijtama'a min ikhtilafi alfaz hadhihi al-athari. Haƙiƙa ya haɗu na saɓanin wa'annan lafuzza na wa'annan hadisan da aka ruwaito, anna shafa'atahu sallallahu alaihi wa sallama, ceton manzon Allah, wa maqamahu al-mahmud, da kuma matsayin Annabi abin yabo, min awwal shafa'ati, yana daga cikin farkon cetuttuka, ila akhirihi hazu ila akhiri har zuwa ƙarshe. Min hini yastami'un nasi, daga lokacin da mutane za su taru, lil hashri, dan a kora su, a tayar da su, wa tadiqu bihim az-zajiru, a lokacin da yanayi zai yi kunci ga mutane, yablughu minhum al-araqu, sannan ga gumi, washamsu, ga kuma rana an yi kusa-kusa da ita, inda wannan ranar Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta ɗaya daga cikin alamomi wanda za su nuna maka cewa akwai Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa min ayatihi al-layl wan naharu, sai ce wash-shamsu wal qamar, sai ya ce mana la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, sai ya ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana daga cikin abin da Annabi Ibrahim ya kafa hujja da shi ga wancan mutumin da ya ce shi Allah ne, tunda ya ce fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi kayfa ati biha min al-maghribi, to daga nan fa buhita alladhi kafar. Wannan ranan maganan wajumi ash-shamsu wal qamar, lokaci zai zo za a haɗe ranar da wata waje ɗaya a kwankwatse su, saboda sun riga sun gama aikin da za su yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To za a yi ƙasa-ƙasa da ita, walwuqufu mablagahu, tsayuwa zai kai makura ga mutane. Shi yasa Allah ya kira ta da yawmal qiyamata a cikin Alqur'ani gurare daban-daban. Wa zalika qabla al-hisabi, wannan zai faru tun kafin ai hisabi ne. Fa yashfa'u hina hidin li irahatin nasi, lokacin da za a tsaya ba wanda zai iya dimfarar Allah ya masa magana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne zai je wa Allah magana dan a hutar da mutane min al-mawqif, daga wannan tsayuwar da ake ainihin wato yi. Malam, Allah ya kai mu lahira da gaskiya, za a sha kallo malam. Thumma yuda us-siratu, sannan za a dora sirati, wa yuhasabu an-nasu, za a yi wa mutane hisabi, kama ja a fil hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisi za a yi hisabi. Saboda haka hisabi da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa za a yi a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban, shi yasa kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa kuma a wajen hisabin ma yana da sauri. To a ce maka za a tara mutanen duniya ko na yanzu ne a ce a yi musu hukunci, ka san wani aiki sai Allah subhanahu wata'ala.
Kuma haka Allah ya yi rantsuwa ya ce wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati, wallahi sai mun ajiye ma'auni na adalci ranar alkiyama. Wala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da za a zalunce ta wani abu. Allah ya ce wa in takum misqal habatin min khardalin, ko da misalin ƙwayar komayya ne, in ji Allah. Allah madaukakin sarki yake cewa ataina biha, sai mun zo da ita, in ji Allah madaukakin sarki. Sannan ya ce wa kafa bina hasibin, mun isa mu zamanto wato masu hisabi akanta. Allah madaukakin sarki kuma ya tabbatar da cewa wannan hisabin Allah madaukakin sarki sai ya ainihin wato yi shi. Da haka za ga ya ta faɗa a gurare a cikin Qur'ani cewa inna Allaha sari'ul hisab, Allah madaukakin sarki yana da ainihin wato gaggawar hisabi. To saboda haka sai yake cewa kama ja'a fil hadisi an Abi Hurairah wa Huzaifa, kamar yadda yazo cikin hadisi a cikin abin da ya shafi lamarin al-Imam Abu Huraira. Da wajen hisabin ne za a dara mutane gida biyu, wani ko a bashi littafinsa da hannun hagu, Allah ya kiyaye, Allah ka sa ba ma ciki. Wani ko a bashi littafin da hannun dama, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a ba mu littafin da hannun dama ba da hannun hagu. Da haka za mu ga a suratul Ma'arij da suratul Haqa, Allah madaukakin sarki sai da yayi maganan cewa wasu al'ummomi kaman waja'a fir'aunu, fir'aunu ya zo wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a. Sai Allah madaukakin sarki yace fa asaw rasul rabbihim, da suka saba wa manzannin da Allah ya turo su, Allah ya ce fa akhadnahum akhadatan rabiya. Da haka sai ya ce to inna lamma tagal ma'u, lokacin da muka saukar da ruwa wanda ya wuce ka'ida, Allah sai ya ce hamalnakum fil jariya, al'ummar da ta rage sai muka ɗauke ta cikin jirgi, kamar yadda Allah yake cewa wannan jirgin tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. To wannan jirgin sai Allah madaukakin sarki yake cewa linaj'alaha lakum tadhkiratan, ku da muka bari yanzu dan mu ajiye ta ta zama wa'azi, tunda Allah ya ce can wastawat alal judi, jirgin ta daidaita a wani guri da ake ce masa Judi. Sannan ya ce wata iyaha uzunun wa'iya, sannan mun ajiye jirgin ne saboda kunnan da za ta ji bari ta ji bari, in ji Allah subhanahu wata'ala. To daga nan ne sai Allah yake cewa to fa idza nufikha fis suri nafkhatan wahida, in aka yi busa a cikin ƙaho, busa ta ƙarshe, daga nan me zai faru? Tunda ai dama ita wannan sura sunanta Alhaqatu Malhaqa. Allah sai ya ce wa ma adraka malhaqa, me sanar da kai abin da ake ce masa malhaqa? Duk inda kaga Allah ya ce wa annabi wa ma adraka ma kaza, to zai fassara masa, zai ce masa kaza ne. Amma in ya ce wa ma yudrika, ba wa ma adraka ba, wa ma yudrika, to ba zai fassara wa manzon Allah ba. Yas'aluka an-nasu an sa'a, Allah madaukakin sarki sai ce qul innama ilmuha, sai ya ce wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba, wa ma yudrika. Da haka da ya ce alhaqatu malhaqa, sai ya ce wa ma adraka malhaqa, sai ya ce kadzaba Samud wa Adun bil qari'a. Samudawa sun ƙaryata cewa mai ƙwanƙwasa tana nan zuwa, ita ce alƙiyama. Kamar yadda ya ce faɗa cin cewa alƙari'atun malƙari'a wa ma adraka mai malƙari'a, sai ce yau mai kunun nasu kalfarashin mabusus. Kaga maganan alƙiyama ake. To tunda sun ce ƙarya ne, to sai Allah madaukakin sarki ya ce to fa idza nufika fi suri nafkhatun wahida, in aka yi busa ta ƙarshe, nafkatun wahida, da aka sai zamanto ismul marra ne, da an yi ɗayan nan me zai faru? Wa humilatul ardu, za a ɗauke ƙasa, wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida, duwatsu za a niƙe su niƙewa ɗaya. Wannan ƙasar da kake gani akwai lokacin da za a ɗauke ta. Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja sama ba wannan saman ba, ranar da za a canja ƙasa ba wannan ƙasar da ka sani ba. Shi yasa Allah da ya ce wa asharaqatil ardu, ƙasa za ta yi haske bi nuri rabbiha, da adalcin ubangijinta. Saboda hatta ƙasar da za a zo don aiwa mutane hisabi ba wannan ƙasar da mutane suka lalata da sabon Allah ba. Ƙasar da za a kawo a shimfiɗa wacce mutane za su je a tsaya a hisabi, a ina za a ɗauko ta, a ina take, wallahu a'lam. Allah shi ya bawa kansa wa Sani. Wa humilatil ardu, za a ɗauki wannan ƙasar. Wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida, duwatsu za a nike su nikewa ɗaya. Duk wani dutse da ka sani a duniyan nan haka za a mai lebur. Idan an nike duwatsu nikewa ɗaya, to fa yawma idin, Allah ya ce a wannan ranar, to fa waqa'atil waqi'a, mai aukuwa ta riga ta auku. Wan shaqqatis sama'u, sama za ta tsatsage, inji Allah. Duk ƙarfin nan da take da shi, da Allah ke ta cewa ɗan adam ya duba ya gani wajen was-sama'a banainaha bi aidin, Allah ya ce sama mun gina ta da ƙarfi. Was-sama'a banainaha, mun gina sama da ƙarfi, inji Allah. Wa malaha min furuj, ba ta da huda. Saman nan da Allah ke cewa a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha, ko kuka fi tsanani wajen halitta ko sama wacce Allah ya gina ta? To a ranan Allah sai ya ce wan shaqqatis sama'u, sama za ta tsatsage. Fa hiya yawma idhin wahiya. A ranan Allah ya ce sama ba ta da ƙarfi ranar tana da rauni. Wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku a sansaninta. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Wasu suka ce mala'iku bakwai ko takwas su suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, ko sahun mala'iku takwas su suke ɗauke da al'arshin Allah. Da haka to a ranar ne Allah sai ce yawma idin tu'raduna, ranar da za a bujuro da mutane gaban Allah, la takhfa minkum khafiya, ba wanda ya isa ɓoye. To sai ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafin sa da hannun dama, fa yaqulu, sai ya dinga cewa ha umqra'u kitabiya, wani da Allah ga littafi na a karanta. Kamar nan duniya duk ɗalibin da ya abin kirki result ya fito, ai za ka ga bai jin shakkar ya ɗaga sakamakon karatun, kowa ya kalli ga abin da ya samu. Ba haka mutum zai dinga faɗa ha'u muqra'u kitabiya, wani ga littafi na a duba a gani, mu kaman yi abin arziki. Anni banantu anni mulaqin, nan ba zato yake ba, yana da tabbaci wallahi sai ya haɗu da hisabi mai sauƙi. Wannan sai Allah ya ce fa huwa fi ishatin, wannan suna cikin rayuwa wacce take yardadda, fi jannatin aliya. Allah ya ce qutufaha daniya, kayan itatanta, kayan marmarinta bayan sun nuna sannan kuma a kusa suke. Me ma'anan daniya? Gwargwadon yadda kake da buƙata a aljanna, gwargwadon yadda kayan marmarin suke. In kana zaune su zo, in kana kwance su zo, in kana tsaye su zo, shine qutufaha daniya. Bayan sun nuna, Allah zai ce musu kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci sannan ku sha saboda abin da kuka gabatar na kwanakin da suka gabata a duniya wanda kuka yi aiki. Saboda haka duk wanda ke neman aljanna ya tashi neme ta da gaske. Kamar yadda manzo Allah ya ce inna sil'atallahi al-galiya, hajar Allah tana da tsadar da wallahi ba za a same ta haka kawai ba, bai yiwa. Da haka kaga amma wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri, ban san irin wannan hisabin shi zan tarar ba. To shi yasa na Aisha take cewa a duk wanda aka yi masa munakasha ta hisabi to an azabtar da shi. Da take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan, har ta kawo wannan ayar, sai manzon Allah ya nuna mata cewa ran da duk ka tsaya gaban Allah ya tsaye da kai yana tambaye ka cewa abu kaza da kai lokaci kaza me yasa kai, me dalilin ka na yi, to na rantse da Allah ka shiga uku. Allah ya kiyaye. To shine malam yake cewa yuhasabu nasu kama ja'a fil hadisi an Abi Hurairata wa Huzaifa, wa hadha al hadithu atqanu, wannan hadisin shine yafi wato kyautatuwa. Fa yashfa'u fi ta'jil man la hisaba alaihi, manzon Allah zai ceto wajen gaggautawa ga waɗanda babu hisabi gare su min ummatihi, daga cikin al'ummarsa, ila aljanna, zuwa ga aljanna, kama taqaddama fil hadisi, kamar yadda cikin hadisi. Thumma yashfa'u fi man wajaba alaihi al'azab, sannan manzon Allah zai ceto wanda azaba wajaba gare su, wa dakhala an-nara, ya shiga wuta, minhum, daga cikin su, hasba ma taqtadi al hadisu sahihi, a gurgudan yadda hadisai suke ingantattu suke wato hukuntawa. Thumma fi man qala la ilaha illa Allah, sannan sai cikin wanda ya ce la ilaha illa Allah Walaysa hadha liswahu, wannan wato bai kasance ba ga wasu waɗanda ba su ba, ko ba walaysa hadha liswahu sallallahu alaihi wasallam, tunda mun ce akwai abin da Allah subhanahu wata'ala zai. Wa fil hadith al muntashir sahihi, a cikin hadisi wanda ya yadu ya inganta, likulli nabiyyin da'awatun yad'u biha, kowane annabi yana da addu'ar da yayi. Wa khaba'atu da'awati, ni tawa addu'ar na ɓoye ta, shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, saboda ceto ga al'umma ta gobe al-qiyama. Qala ahlul ilmi, ma abuta ilimi suka faɗa, suka ce ma'anahu, ma'anarsa, da'awatun ulima annaha tustajabu lahu, addu'ar da suka san cewa idan sun yi za a karɓa musu, wa yublagu fiha margubuhu, wanda za a kai musu makura cikin abin da suke faɗayi. Wa illa, in ba haka fa kam nawa ne da kulli nabiyyin minhum min da'awatin mustajaba, addu'a nawa ne wani annabi daga cikin annabawa suka yi, Allah subhanahu wata'ala kuma ya karɓi wannan ainihin wato addu'a, ko kuwa? Tunda zaka samu a cikin Alƙur'ani ai Allah madaukakin sarki yana maganan annabawa da yawa cewa sun yi ainihin wato addu'a, sai Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato karɓa addu'ar da suka yi. An fahimta ai? Annabi Nuhu ya yi addu'a a cikin Suratul Anbiya'i. Allah sai ya ce fastajabna lahu. Yanzu ba maganin cewa a fada'a rabbahu ba, sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ce anni magalubun, Allah subhanahu wata'ala an fi ƙarfi na, Allah ka kawo min ainihin wato ɗauki. Sannan Allah subhanahu wata'ala kuma ya kawo masa ainihin wato ɗaukin. Kaga ana yi. Annabi Lut ya yi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Annabi Nuhu ya yi, Annabi Yunus ya yi, wane ne wane ne, duka ya nuna cewa sun yi addu'o'i, Allah ya karɓa. Wali nabiyina sallallahu alaihi wasallama minha ma la yu'addu, annabi shi kuma yana da abubuwan da ya roƙa waɗanda ba za su ainihin wato ƙirgu ba, ko kuwa? Da haka sai ya ce lakin sai dai haluhum inda du'a'i, sai dai halinsu lokacin addu'a, biha, dangane da addu'ar da suke, bainar raja'i wal khawfi, tsakanin arraja, ƙaunar abin da ke gurin Allah, da kuma tsoron abin da ke gurin Allah na ainihin wato azaba. Wa duminat lahum ijabatu da'watin fiha sha'uhu, sannan Allah mun ce musu a ciki karɓa addu'ar wato a mai addu'a cikin abin da suka so. Yad'una biha ala yaqinin, wanda suke yin addu'a akan yaqini, min al-ijaba, na karɓawa. Addu'a ce sanda su suke yin ta, dan ba wanda ke sa Allah dole. Suna yin ta ta ƙunshi al-khawfi war raja'i, sannan kuma tare da lamun cewa suna yin addu'ar wanda kuma idan yi addu'a din sai an yi me, sai an karɓa addu'ar a lokacin da yake yin ainihin wato ita addu'a din. An fahimta yi? Wa qad qala Muhammad bin Ziyad, haƙiƙa Muhammad bin Ziyad ya ainihin wato faɗa. An fahimta ta yi? Wa qala Muhammad bin Ziyad, Muhammad bin Ziyad ya faɗa wa Abu Salih an Abi Hurairah fi hadha hadisi, daga Abu Hurairah a cikin wannan ainihin wato hadisin. An fahimta ai?
Na'am.
A cikin wannan ainihin wato hadisin, me yake faɗa? Yana cewa likulli nabiyyin da'awatun, kowane annabi yana da addu'a, wato da'aw likulli nabiyyin da'awatun da'a biha fi ummatihi fastujiba lahu. Likulli nabiyyin da'awatun, a'a, kai ka tafi can ne, hadisan guda biyu ne.
Na'am.
Likulli nabiyyin da'awatun da'a biha fi ummatihi fastujiba lahu wa ana uridu an u'akhkhira da'awati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Haka ne wannan Shaibu? Haka ne? Eh.
Na'am.
Naka haka yake? Akwai wannan na farko? Eh, akwai na biyun wancan. Li kulli nabiyin da'awatun, kowane annabi yana da addu'a, da'a biha, wanda ya addu'a da ita, fi ummatihi, cikin al'ummarsa, fastujiba lahu, sai aka amsa masa.
Wa ana uridu, ni ina so, ina nufin an uakhira da'wati, in jinkirta tawa addu'a, ya zama shafa'atun li ummati ko shafa'atan li ummati yawmal qiyama, ya zama ceto ga al'umma ta gobe alqiyama. Sannan kuma hadisin ingantacce ne, yana cikin littafin al-Imam Muslim, yana cikin littafin al-Imam Muslim. Sannan wa fi riwayati Abi Salih: li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, kowane annabi yana da addu'ar da yayi wanda aka karɓa masa. Fa ta'addala kullu nabiyyin da'awatahu, sai ya zamanto wato kowane annabi ya gaggauta yin addu'arsa. Wannan shine abin da yake magana. Wa nahawu fi riwayati Abi Zur'a an Abi Hurairata wa an Anas misl riwayat bin Ziyad an Abi Hurairata. Fatakuna hadhihi ad-da'wa, sai kasance wannan addu'a din al-madhkura wacce aka ambata, maksusa, an keɓince ta, bil umma, da al'umma, madmunatan ijabati, wacce aka lamunce wa karɓawa. Wa illa, in ba haka, faqad akhbara, manzon Allah ya ba da labari, annahu sa'ala li ummatihi ashiya, ya roƙi Allah wasu abubuwa, min umuri dini, na al'amarin addini, wa duniya, da duniya. Utiya ba'daha wa muni ba'daha, aka ba annabi wani sashi, sannan aka hana shi wa wani sashi. Waddakara lahum hadhihi da'awa, sai aka ajiye musu wannan ainihin wato addu'a din, liyawmil faqati, zuwa ga ranar buƙata, wa khatimatul mihani, da kuma ranar da take ta cikan jarrabobi, wa azimus su'ali war ragba, da kuma girman abin da ya shafi abin nan. Da haka wa azimus su'ali, da kuma girman roƙo ɗin, warragaba, da kuma kwaɗayi. Saboda haka nan gurin da malam ya faɗa cewa wannan ana nufin cewa fatakunu hadhihi ad-da'watu al-madhkura makhsusatan bil ummati madmunatal ijaba, sai wannan addu'ar ta kasance wacce aka ambata an keɓance ta da al'umma wacce aka lamunce mata karɓawan. Yace in ba haka ba, ai annabi ya ba da labari ya roƙi ga al'umma su wasu al'amura na addini da duniya, aka ba annabi wasu sashi, sannan aka hana annabi wasu sashi saboda wasu dalilai. Kuma hadisin yana cikin littafin al-Imam Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sa'ubani, yake cewa inna Allah zawaliyal arda, Allah ya tattaro ƙasa, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, sai ya nuna min farkonta, gabacinta, tun daga bullowar rana har zuwa inda rana za ta faɗi. Allah ya nuna manzon Allah, ya ce wa inna ummati, kuma al'ummata, sayablugu mulkaha, mulkinta sai ya kai mazu yali minha, iya inda aka tattaro min na gani tsakanin gabas har zuwa yamma. Sai ya ce watitul kanzaini, an bani taskoki guda biyu, al-ahmar wal abyad. Sai ya ce wa inni sa'altu rabbi li ummati alla yuhlikaha bi sanatin am bi am. Yace na roki Allah wannan al'ummata kada Allah ya kawo fari ya hallaka ta gaba ɗaya, sannan wa Allah yusallita alaihim aduwan min siwa anfusihim fa yastabiha baydatahu, sannan kada Allah ya kawo makiyansu ya dora a kansu wanda za su yi musu kwab ɗaya su hallaka al'ummar gabaki ɗaya. Ya ce wa inna rabbi qala ya Muhammad, Allah ya ce ya Muhammad, inni idza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu, akwai hukuncin da in na riga na yi ba a mayar da wannan hukuncin. Wa inni a'taituka li ummatika alla yuhlikahum bi sanatin bi ammati, na amince maka al'ummarka ba zan kawo farin da zan hallaka ta ba tun daga farkonta zuwa ƙarshenta. Wa Allah yusallita alaihim aduwwan min suwa anfusihim yastabihu baydatahum walau ijtama'a alaihim min man bi aqtariha. Sannan ba yadda za a yi wannan al'ummar taka a ce Allah ya kawo wanda zai ɗora a kansu ko ina a duniya. A'a, in nan gurin za ka samu kafirci na da ƙarfi, akwai inda kuma ba yadda za a yi, dole su yi haƙuri. Eh, Musulunci ne zai jagoranci gurin, ko suna so ko ba sa so. Sannan au qala man bi aqtariha hatta yakuna ba'dhum yuhlika ba'd. In kaga Allah ya dora wannan, to sai lokacin da aka samu ita al'ummar sashi ya dawo yana yaƙarwa, yana yaƙar sashi, to kuma wannan lokacin shikenan. In aka dawo ana faɗan cikin gida, to sai kuma yadda hali. Sannan a hadisin Amir bin Sa'id daga babansa yake cewa wata rana aqbala zata yawmin min al-aliya, manna Allah ya gangaro daga wani guri ana ce masa al-hatta idza marra bi masjid Bani Umayya, sai da ya zo wajen wani masallaci ana ce masallacin Banu Umayya, dakala fa raka'a fihi raka'atayn, sai manna Allah ya shiga yi sallah raka'a biyu. Yace wa sallaina ma'ahu, mu ma sai muka yi sallah tare da manzon Allah. Wada'a rabbahu tawilan, da annabi ya gama sallar nafila raka'a biyu ya tsaya yayi addu'a mai tsawo. Thumma sarafa ilaina, sannan sai ya juyo ya kalli sahabban da suka bi shi sallah. Sai manzon Allah ya ce sa'altu rabbi salasan, wannan addu'ar da kuka ga na yi doguwar addu'a, na roki Allah ababe guda uku ne. Fa atani ithnaini, a wannan addu'ar Allah ya lamunce min ya karɓi guda biyu. Wa mana'ani wahida, amma Allah bai min alƙawarin ɗaya ba. Sa'altu rabbi Allah yuhlika ummati bi sanati ko bi sanati, na roƙi Allah kada Allah ya jarrabi al'umma ta gaba ɗaya da fari, a ce a waye gari al'ummar annabi duniya yanayi na damuna ya zo, a ce an yi shuka duk duniya an rasa abin da za a ci. Wannan Allah ya ce na roƙi Allah kada Allah ya ma wannan al'ummar tawa haka. Fa ataniha, sai Allah ya lamunce min ya bani wannan, ya ce ba zai haka ba. Yasa in nan garin an yi damuna ba ta yi kyau ba, wani gurin sai kaga sai a yi sai ta yi mai sai ta yi kyau. Sannan wasu altuhu, na roƙe shi Allah ya hulika ummati bil garqi, kada Allah ya hallaka al'ummata ta hanyar nutsar da su irin yadda aka yi wa jama'ar annabi Nuhu. Yace fa atani ha, sai Allah ya lamunce min cewa ba zai ma al'ummata haka ba. Sannan wasu altuhu, na roƙi Allah Allah ya ja'ala ba'asahum bainahum, kada Allah ya sanya rigima tsakanin al'ummata. Manzo Allah ya ce fa mana'ani ha, Allah bai ce bai lamunce min akan wannan ba. Eh? Kuma abin da ke nuna maka cewa Allah bai ma annabin hakan ba, rigimar da ke faruwa tsakanin ko? Wani lokaci rigimar cikin gida, kuma Allah bisa ga hikimarsa shi ya san dalili. Amma dai ya faɗa mana cewa qul huwal qadiru, dama Allah yana da iko ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ya turo muku bala'i ta sama kamar yadda ya mu wasu al'ummomi. Fasara Abdullahi dan Abbas cewa ya azaban min fawqikum, in Allah ya ga dama ya turo muku bala'i ta sama shine ta ɓangaren shugabanninku. Ko kuwa? Haka Abdullahi dan Abbas tafsirin sa ya faɗa. Yace Allah ya ce qul huwal qadiru, Allah yana da iko ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, in ya ga dama sai turo muku azaba daga sama, kamar yadda wasu al'ummomin an musu azaba tsawa daga sama ta zo aka Allah ya hallaka su. To ya ce azaban min fawqikum, daga cikin Allah ya ga dama sai turo azaba ta hanyar shugabannin ku tunda suna sama da ku. Ko kuwa? To ba gashi ba? Ai akwai shugabannin da kana ganin su ka san billahi allazi Allah ya turo su ne so mutane azaba. Yanzu ba ga maganan haraji ba, sai an yi kikikaka sun ce billahi allazi ba gudu ba ja da baya. Sai an yi. Daga gobe ne ko? Daga gobe ne malam Shehu. Aw min tahti arjulikum, ko ta kasan ku. Kuna ganin kuna da yawa. Allah ya kawo minority ɗan kaɗan ya ba su shugabanci su ɗanɗana muku azaba. Aw min ta aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya kakkasa ku gida-gida sai ya amfani sashen ku su ɗanɗana ma sashi azaba. Yanzu rigimar da ke faruwa a arewacin Najeriya ta bandit ɗin nan, ba mai sallah ba ne yake kashe mai sallah? Eh? Duk wannan yana daga cikin aw yalbisakum shi'an. Ko Allah ya yamutsa ku ku zama gida-gidan da sashen ku ya ɗanɗana wa sashi azaba.
In wa'annan sun je sun kashe wa'annan, za ka samu mai sallah, masu sallah ne aka je aka sace, aka kashe, aka kora daga gidajensu. Abin da yake faruwa fa kenan. To shine kaga nan gurin maganar da Alƙadi Iyad yake kenan. Saboda haka manzon Allah ya roki Allah akan abu guda uku. Abu biyu Allah ya ce zan yi, ɗaya kuma Allah ya ce a'a, ban maka alƙawarin zan yi ba. Daga nan zaka gane waɗanda suke ɗauko annabi su ɗora shi su ce daidai yake da Allah. Na ga wani yana ta jawo ayoyi yana cewa wai a gashi an haɗa sunan Allah da annabi a cikin Alƙur'ani har waje guda kaza. Na ce ka ƙara, ai ba wanda ya yi musun haɗa sunan Allah da manzon Allah. Shi yasa a kiran sallah dole sai an kira sunan Allah, a kira annabi. Ba za a shiga musulunci ba sai an kira sunan Allah da kiran manzon Allah. Amma maganar da muke yi, shi Allah fa yana da haƙƙi ne na bauta da biyayya, yayin da annabi yake da haƙƙi na biyayya, ba haƙƙin bauta ba. Shi yasa kafin Allah madaukakin sarki ya fara turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ya fara turo annabawa kafin shi. Yanzu suratu Nuh da Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, kaga an anzir qaumaka, kai wa mutananka wa'azi, min qabli an ya'tiyahum adabun alim. Kaga da ya zo sai ce qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, ni mai muku wa'azi ne kafin bala'i ya zo in kuka kiyarda. Me ajanda ta farko shine ani ibudullah, ku bauta ma Allah, wattaquhu, sannan ku ji tsoron Allah, amma wa ati'un, ni kuma me za ku mun? Biyayya za ku mun. Shi yasa Allah ya dunkule ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Allah bai taɓa turo wani annabi ba face sai dan aiwa annabin da'a da izinin wa. Da haka wani gurin Allah sai ya kafa annabi ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Saboda annabi yana da haƙƙin biyayya mutlaka, ba haƙƙin bauta ba. Domin kuma abin da muke korewa a guraren da za a kira sunan Allah, a kira sunan annabi, a inda Allah ne ke da haƙƙin ibada shi kaɗai. Yanzu rantsuwa, mutum ne zai ce maka ya rantse da Allah da annabi yana musulmi. Sai kai ƙoƙarin gyara mai cewa ba a rantsuwa da annabi, da wa ake rantsuwa? Sai ƙoƙarin nuna maka cewa kai maƙiyin annabi ne. Eh? Nan kana mai inkari cewa a kira sunan annabi ba daidai ba ne, ko a'a, abin da kake so ka gyara mai haƙƙin rantsuwa ba haƙƙin annabi ba ne, haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Abinda fa kake so ka ankarar da shi kenan fa. Eh? To wannan duka yana daga ciki. To saboda haka sai mu shiga alfasul hadi ashara, fasali na 11, fi tafdilihi fil jannati bil wasila, wajen fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aljanna da wasila, wa darajatar rafi'a, da kuma daraja wacce take madaukakiya, wal kautsar, da kuma al kautsar, wal fadila, da kuma al fadila. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التيمي والفقيه أبو الوليد هشام بن أحمد بقراءة عليهما قال حدثنا أبو علي الغساني حدثنا النمري حدثنا عبد المؤمن حدثنا أبو بكر التمار حدثنا أبو داود حدثنا محمد بن سلمة حدثنا ابن وهب عن ابن لهيئة وحيوة وسعيد بن أبي أيوب عن كعب بن علقمة عن عبد الرحمن بن جبير عن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم، يا جمن ذن الله صلى الله عليه وسلم yana cewa idan sami'tumul mu'adhdhina, kun kuka ji mai kiran sallah yana faɗa, fa qulu, ku faɗi, misla ma yaqulu, kwatankwacin abin da yake faɗa ko, amma banda guri guda ɗaya, shine idan ya zo hayya ala sala da hayya ala fala, to nan gurin za a ce la haula wala quwwata illa billah. Tunda sanda zai ce hayya ala sala, abin da yake cewa shine a yau gaggawa zuwa ga sallah ko. In ya ce hayya alal fala, a yau gaggawa zuwa ga babban rabo. To kiran sallan da ake yi da wannan babban rabon da ake cewa ka taho zuwa gare shi, sannan da ce wanda ake ka taho zuwa ga sallah, Wallahi in ba ka samu tawfiki daga gurin Allah ba, za ka yi tashi kai sallah ba. Shi yasa tun daga kiran sallar a lokacin in an zo nan, maimakon ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, ka maimaita, sai dai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai a maimaita, sai a ce la ilaha illallah. To yanzu tambaya, za ka ga idan an zo iqama, ai ana maimaita abin da mai iqama yake faɗa, sai a ce la ilaha illallah. Haka nan ƙarshen kiran sallah. To shin sanda za a ce la ilaha illallah a gurin, shin ya halatta mu ƙara mu ce Muhammadu Rasulullahi? Ko a'a, iya inda aka ce la ilaha illallah nan, inda ladan ya tsaya nan za a tsaya, tunda annabi ne ya ce idza sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqulu, ku faɗi kwatankwacin abin da shi mai kiran sallan yake faɗa. A lokacin da mai kiran sallah zai kai ƙarshe, in ya ce la ilaha illallah, iya nan yake tsaya ko yana ƙarawa? Eh, to shin ya halatta su mutane masu saurare, idan ladan ya ce la ilaha illallah, su ƙara, su ma su ce me la ilaha illallah? Ya halatta su ƙara ko nan za su tsaya? Kun fahimci matsalar bid'a? Shi yasa mai Izziya ya faɗa cewa idan ka zo za ka yanka dabba, bismillah kawai za ka ce. Da ka ƙara ka ce ar-rahman ar-rahim, to bid'a ta shiga. Anya kuna ganewa? A nan ne fa ake rigima. Wannan magance matsalar nan yana da wuya, dan ita ake kira bid'a idafiyya. Ka ɗauko wani abu wanda yana da asali a addini, sai ka raba shi ga wani abu. Eh, yanzu kaman yan ɗariƙu yanzu, ai yana cikin rigimar da ake yi da su yanzu. Lala salatin annabi yana da muhalli a addini ko bai da shi? Yana da shi. Eh, to yanzu kun san daga cikin rigingimun da ake yi da su, akwai waɗanda sun fito sun faɗa sarahatan, kunji manyansu da ƙananansu, cewa salatul fati ta fi kowane salati. Daga cikin salatan da tafi hadda salatul Ibrahimiyya da ake da tabbas manzon Allah ne koyar da ita. Sun fito sun ce Salatul Fatih nan ta fi salatul Ibrahimiyya. Haka ne? To kaddara ma ba tafi ba. Yanzu idan an zo, akwai mawaƙifu da annabi ya koyar da cewa idan an zo, malamai sun yadda wannan tauƙifi ne. Mai ma'anar tauƙifi? Wannan salatin a nan gurin shi kaɗai ibada take buƙata, ba a buƙatar wani shi. An gane? Daga ciki akwai sallah ita kanta, tunda in an gama tashahhud kafin a sallame ba akwai salatul Ibrahimiyya ba? Eh, to yanzu nan da ya ce summa sallu alayya, sannan ku yi min salati, shin kowane salati ake buƙatar a yi wa annabi a wannan gurin, ko shari'a ta haddade salatin da ya kamata a yi? Wani salati ta haddade ita shari'a nan gurin ta ce a yi? Salatul me? To yanzu sai ɗan ɗariƙa da aka zo nan gurin, gashi annabi ya ce idan sami'tumul mu'azzina, idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, sai ya ce faqulu, ku faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa. Haka ne? Sannan in kun faɗa, kaga abin da ya maimaita shi za a maimaita. Mun ce sai hayya alal sala da me da hayya alal fala, shine kadai za a faɗa cewa la haula wala quwwata illa billah ko? To sannan sai manzon Allah ya ce summa sallu alayya, sannan sai kuma me? Sai kuma salati. Kuma mun san cewa kafin a kai ƙarshe akwai mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammad rasulan wa bil islam dinan ko? Sannan sai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan salatin yusalli ala nabi ba'da faragihi min ijabatil mu'azzin. Kowane salati yake da ikon yi, ko akwai salatin da aka karantar zai wanne ne? To sai aka ce ai salati a gurin.
Sai ɗan ɗariƙa sai ya zo ya karanta Salatul Fati a gurin. Ya za yi? A'a, ai tunda ba a shiga sallah ba. Kiran sallah. An ce a yi salati. Yusalli ala nabi ba'da faragihi min ijabati almu'azzin. Kaga daga nan ne in mutum yayi salati sai ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'ath maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ko innaka la tukhlifu almi'ad. Sun yi magana akan wannan cewa ziyadar na innaka la tukhlifu almi'ad wajen inganci ko rashin inganci. Haka ne? To yanzu sai mutum sai ya zo sai kun san fa wasu daga cikin 'yan ɗariƙu an kai matakin da a cikin sallah ma fa Salatul Fati suke ba. An gane? Sun faɗa da kansu. A zo sallar jana'iza ta gawa da in an zo mamaci za a yi kabbara ta farko a karanta Fatiha, ta biyu a karanta mi? Salatin Annabi. Sai su ɗauke salatin Ibrahimiyya wanda shi Annabi ya koyar, sai mutum ya karanta wa Salatul Fati. Kuma ni har mamaki nake wallahi yadda mutum zai iya ƙarfin hali ya ce wai Salatul Fati wai ta fi salatul Ibrahimiyya. Wallahi malam, abun mamaki yake bani. Ko mutum ya karanta Ishiriniya ya ce Alfazazi ya ce ala kulli fannin faddalallahu, akan kowane fanni Allah ya fifita fannin manzon Allah. Eh, to yana daga cikin matsalar da ake fama da shi na ‘yan bid'a, malam. Eh, to kaga daga nan ne manzon Allah ya ce summa daga nan ya da'u li nafsihi bainal adhan wal iqama. To shi yasa daga lokacin da liman ko ladan ya kira sallah, gwargwadon tsawon mintocin da za a samu kafin a zo a tashi sallah, nan gurin da aka ce ya da'u li nafsihi bainal adhan wal iqama yana daga cikin guraren da akwai tabbacin duk lokacin da ka bi wa ladan aka gama kai wa Annabi salati, sannan ka karanta Allahumma rabba hadhihi da'wati tammatu was salati alqa'ima, in za a kai minti 10 ba a tara sallah ba daga sanda aka gama kiran sallah, in za ka yi haƙuri ka tsaya tsawon wannan lokacin kana addu'a, tana daga cikin guraren da Annabi ya ba da tabbacin cewa in ka roƙi Allah sai Allah ya karɓa. Eh, kaga wannan abu ne da ya fito daga bakin wa? Daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan fa inna du'a hina idan la yuraddu, haka hadisin ya zo cikin Sunan Tirmidhi da al-Imam Abu Dawud da ire-iren su. Annabi ya ce addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah zuwa iqama suna daga cikin addu'o'in da in an yi Allah bai mai da su. Da mu kuma yanzu abubuwa sun mana yawa. An fahimta yi. To fa inna man salla alayya marratan sallallahu alaihi ashara, wanda yi mun salati bi Allah zai masa salati 10. Summa sallallahu alaihi alwasila, sannan sai ku roƙan mun wasila. Fa innaha manzilatun fil janna, domin ita matsayi ne a aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillahi, bata dace ga wani bawa ba sai da kowa ba sai wani bawa daga cikin bayan Allah. Wa arju, ina fatar an akuna ana huwa, in kasance ni ne. Wannan manzo Allah ya faɗe ta ne a babun tawadu. Faman sa'ala Allah li alwasila, duk mutumin da ya riƙe wannan a kiran sallah kullun ya tsaya wannan azkar din yana roƙon ma Allah Annabi cewa Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadin mi wasila, Annabi ya ce hallat alaihi shafa'a, cetona ta tabbata gare shi gobe alkiyama. Wa fi hadithin akhar an Abi Hurairata alwasilatu, ita alwasila a'la darajatin fil jannati, ita ce kololuwa ta ƙarshe aljanna. Wa an Anas qala, yake cewa manzon Allah ya ce bainama ana asiru fil jannati, ina cikin tafiya, id arada li naharun, sai ga wani korama ta bujuro mu, hafatahu, gefen koraman qibabul lu'lu, akwai kubbobi na lu'lu tanti tanti. Qultu li Jibril, sai na ce wa Jibril, man hada, ma hada, mai wannan? Qala, sai ce hada al-kautsar alladhi a'taka Allah, wannan shine alkausar ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya baka.
Qala sayti thumma daraba bi yadihi ila tinatihi, sannan sai da ka da hannunsa zuwa ga yimbin wannan ƙasan, fastakhara da miskan, sai fito da almiski. Kun san ita aljanna dama da aka tashi za a gina ta, bayan an yi sobe an duba ga inda za a yi ta. Manzo Allah ya ce da aka tashi za a gina, wanda ya gina aljannar da kanshi Allah subhanahu wata'ala ne. Inna Allah khalaqa jannata adnin, sannan wa banaha biyadi. Allah shi ya gina aljanna da kansa. Kuma da aka tashi za a yi ta labinatan min fidda wa labinatan min zahab. Bulan zinari ne da bulan azurfa shine katangar gidan. Sannan aka ɗauko bulan zinari da bulan azurfa, sumuntin da ake ɗorawa don ya riƙe bulan shine almiski. Waje ala milataha almiski shine simintin gidan. Sannan turɓayar gidan zafaran ne. Sannan da ƙananan tsakowin da ake zubawa nan, ba ana yin gini a zuba muku burjin banza ba, in ka warwaro mashin in tsautsayi ya sa in ka faɗi ka kuje. To shi wa hasba'aha, ƙananan tsakuwoyin da aka zuba a gidan aljanna diamond ne. Eh, to shi yasa kaga tsinatuha, yumbun. Eh, shi kansa yumbun ma almiski ne. Eh, a ba malam, ai Allah dai samu shiga aljanna da rahamarsa. A sai dai da rahamarsa alga ta malam. Qala rawi ya ce ayin Allah da Allah ba zai wulaƙanta ni ba. A gani? To mu ma Allah da Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Kawai abin da ake so mutum ya yi ƙoƙari, kowanne in yana da aiki a samu yana da hasanatu wanda galabat ala sayyi'ati. Wa an Aisha wa Abdullah bin Amr mislahu qala, yake ta wa majarahu, magudanarsa ala durri wal yaqutu, akan wato lu'lu'u da yaqutu. Wa ma'uhu, ruwan wannan tafkin, ahala min al-asli, yafi zuma daɗi. Wa abyadu min as-salji, sannan yafi kankara fari. Wa fi riwayatin anhu fa idha huwa yajri, sai gashi yana gudana. Walam yashaqqa shaqqan alaihi haudun, ko da aka bai ainihin wato walam yashaqqa shaqqan alaihi haudun taridu alaihi ummati. Fa idha huwa yajri, ko fa idha huwa yajri, sai gashi yana gudana. Walam yashaqqa shaqqan alaihi, wato sai gashi yana tsaga ƙasa. Haudun tafki ne, taridu a ummati, wanda al'ummata za ta gangara. To akwai ahadithul haud wanda babu lokaci, wanda 'yan Shi'a suke kafa hujja da shi, wanda watakila nan gaba za mu cin musu hadisan da manzo Allah ke magana cewa al'umma za ta gangaro. An gane? Ya zo da wajen alfazu kusan guda takwas. Akwai ummati, akwai ashabi, akwai usaihabi, akwai rahatun min ummati da ire-irensu. Da su yan Shi'a sai suka takaita cewa tunda annabi ya ce fa aqulu, sai in ce ashabi ashabi, sai suka ɗabbaka shi akan cewa sahabbai ne, dalilin cewa sun yi ridda shi yasa za su zo gangarawa tafkin Alkausara sai a kore su. To cikin munazarar da muka yi da wancan ɗin shi, na fara kawa ce kalman sahabi ko a Ƙur'ani ba ta ɗaukan ma'ana ɗaya, ballantana a hadisi. Yana daga cikin kuskuren da wasu ke makaratu, sanda duk suka ga ginin kalma iri ɗaya sai su ce duk inda suka ganta ma'ana iri ɗaya za su bata, bayan ko kowace kalma akwai ma'anarta lugatan sannan wasilahan. An fahimta yi? To saboda haka sai muka ce musu sahabbai daban, munafikai daban. An gane? Qur'ani ya bambanta. Shi yasa kalman annifaqu da ta zo sama da guri 30 a Qur'ani, babu inda Allah ya ambace ta a surorin Makka sai guri ɗaya kawai, shine Suratul Ankabut. Amma ka ɗauki Qur'ani ka karaɗe shi daga bango zuwa bango, idan ka cire Suratul Ankabut, duk inda kaga Allah ya magana munafunci a Madina ne, ba a Makka ba ne. Saboda a Makka mutum biyu ne, daga wanda ya yadda sai wanda ya ƙi yadda. Eh, daga wanda ya yadda sai wanda ya ƙi yadda, ba ɗan raba ƙafa a Makka. Wataƙila haka nan kalman almaradu, in kaga Allah ya ambace ta galibi a Qur'ani, magana ce ta Madina, in ba sura ɗaya ba, ita ce Suratul Mudassir. To.
To duka da Suratul Ankabuti da Suratul Mudassir, wannan dalili ne cewa manzon Allah ba zai ƙare rayuwar shi a Makka ba, zai bar Makka zai tafi Madina. Saboda tunda can Madina ana ganin birni ne, akwai ilimi sama da nan. To akwai ƙalubalen da aka yi ta yi, mutanen Makka sun kasa amsa, to bari a tashi Annabi ya bar Makka ya tafi can. Su ma can a yi musu ƙalubalen, in sun isa su amsa. To da aka tafi Madina sai zaman to ita kuma tana da nata ƙalubalen ita ma. Daga cikin ƙalubalen shine daga nan munafunci ya fara. Daga nan. To in ka ɗauki Ƙur'ani, farko Suratul Baqara, za ka ga ayoyi guda biyar sun yi magana akan muminai. Haka ne? Alif lam mim har zuwa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul. Sannan ta zo ta yi magana ayoyi biyu ko uku akan kafirai tsantsa, innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Shikenan, ana gamawa sai katama Allah, aka gama sai wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Kaga an shiga maganan me? Munafikai, wanda ya nuna maka cewa munafikai daban, sahabbai daban. In kana so ka gane haka, duk wanda ka gan shi da aqida ta zagin sahabban Annabi yana kan aqidar munafikan cewa in can. To munafikai hasali su suka fara zagin sahabban Annabi a Madina. Dan Allah ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu. Yanzu a nan suwaye annasun da suka yi imani? Sahabban Annabi. In an ce musu ku zo ku yi imani kamar yadda sahabban Annabi suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha'u? Ya za mu yi imani kamar yadda wa'annan? Allah sai ya mai da martani ya ce ala innahum humus sufaha'u. To haka in ka bi Qur'ani za ka yi ta gani. Misali yanzu was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, kaga ɓangare guda nawa? Biyu. والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Kaga ya faɗi ɓangare guda biyu, sai ya ce to wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna. Daga cikin waɗanda suke zagaye da ku ƴan ƙauye akwai munafikai. Sai Allah ya ce wa min ahlil Madina, a cikin mutanen Madina ma akwai wa? Akwai munafikai, inji Allah. Allah da ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Haka ɓangaren muhajir ko walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana har zuwa ƙarshe. Yana gama sai ya ce to walladhina ja'u min ba'dihim. Ana gama sai aka ce to alam tara ila alladhina nafaqu, baka ga waɗanda suka yi mai ba, suka yi munafunci ba. To haka in ka ɗauki Suratul Fath, inna fatahna laka fatahan me liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka wa yansuruka Allahu nasran. Sai ya ce huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'min liyazdadu imanan walillahi junudus samawati wal ardi. Kaga yana gama sai ya ce wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqati, wanda zai nuna maka sahabbai daban, munafikai daban. To galibi duk wasu nan hadisan da 'yan Shi'a za su ɗauko, za ka samu ana magana akan wayanda suke munafikai ne. In an ɗabbaka sunan sahabi da ma'anan yare na Larabci, ba da ma'anan da malamai suke magana ta shari'a ba, sahabi da ma'anan wanda ya haɗu da Annabi ya yi imani da shi ya mutu akan imani, ba shi ake magana ba. An fahimta ai? To akwai wuju da malamai suka ba da amsa a kai. Farko, shi hadisin yana ruguza aƙidar su, saboda in sun taho Annabi ya ce a sahabi, a sahabi, a sahabi, sai a ce wa Annabi innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ai baka san me suka yi a bayan ka ba. Cewa Annabi bai san me suka yi a bayan shi ba ya rusa aqidar su na cewa Annabi ya san gaibu. Domin da ya san gaibu, da har abin da ya faru a bayan shi sai ya san me ya faru. An lura? To wannan ita ce aqida ta farko. To duka waɗannan malamai suna da amsa akan shi, saboda kaga ban ba wanda ke musu cewa bayan Annabi ya bar duniya akwai waɗanda suka yi ridda, ƙabilu daban-daban waɗanda sun shigo mai musulunci, wanda sai na Abakar ya tashi ya yaƙe su. Ko kuwa? Dan ridda ba ta faru ba Annabi yana dare. Kuma dama Allah ce mana ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi To fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai kawo su mutane. To sai ya zamanto kaso na farko kenan, ɗaya kenan. Sannan kaso na biyu, akwai waɗanda yake munafikan ne, kamar yadda Qur'ani ya faɗa cewa wa min ahlil madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum amma nahnu na'lamuhum. Da haka sai su taho, sai manzo Allah ya ce ashabi ashabi, sai a ce ai innaka la tadri ma ahdasu me ba adaka. A iya sanin da annabi ya musu, yana ɗauka cewa mutanen kirki ne, sai an zo alƙiyama sai ta bayyana cewa munafikai ne. Dan dama Allah ya ce walau na sha'u la arainakahu, da mun ga dama sai mu nuna maka mu ce da wane da wane ne, amma fala araftahum, zaka gane su ne da alama su. To wannan nan gaba in mun samu dama, tana daga cikin shubuhohi mafi girma da in Shi'a suke yadawa wajen ƙoƙarin sai sun rusa cewa sahabban manzon Allah ba dukansu ba ne mutanen kirki. To ka kiyaye, sanda muke maka maganan sahabbai, mu muna maganan muhajir ne da ansar. Allah ya ce laqad taballahu. Da ga sun zo suna ta magana akan sai na Muawiya kaza ne, sai na Muawiya kaza ne, amma ba dan shi'ar da zai faɗa maka cewa rundunar da ta fita ta tafi yaƙin abin da ya shafi a Tabuka, wanda yaƙin ne kaɗai da annabi zai tafi, sai da ya faɗa wa sahabbai kowa ga inda zai je dan a shirya. Tafiya ce zuwa da dawowa kilomita 1600. Kuma na ce wata rana in Allah da sai na je, sai kun ganna a Tabuka, na je na ɗauko muku rahoto cewa gana a Tabuka. Wallahi haka zan yi a mota sai na kwashi na je Tabukan nan, kilomita 1600, tafiya 800, dawowa 800. Haka fa wancan lokacin annabi yake da sahabbai fa a ƙasa. Har Allah sai da ya ce fi sa'atil usra, a lokacin da yake akwai wahala. To sai yana Mu'awiya fa yana daga cikin waɗanda suka bi wannan rundunar fa aka yi wannan tafiyar ta tafiya kilomita 1800 zuwa da dawowa fa. Amma ɗan Shi'a da yake matsiyaci ne, ba zai taɓa faɗa maka ba. Kuma da Allah ya tashi zai yi magana, sai ya faro ta laqad taballahu, Allah ya karɓi tuba, sai ya ce alan nabi, sai ya faro daga annabi, tare da mun san cewa annabi bai komai, saboda an faro da shi ne dan ka gane in ba ka iya taɓa tashi, to ta rago ba za su taɓu ba. Sai ya ce alan nabi, sai ya ce wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'atil usrati, da ansar waɗanda suka ba annabi a lokacin da yake yana da mugun tsananin wahala. Amma ba za ka taɓa ji ɗan Shi'a ce maka ai sai na Mu'awiya yana daga cikin wanda suka bi wannan rundunar da Allah ya ce taballahu ala nabi. Sai su je su kwaso abubuwa, imma abin da bai inganta ba ko abin da ya inganta, su murɗa su, su bashi wata muguwar ma'ana, saboda suna ce sai sun zubar da mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu ƙarasa wa an Ibn Abbas aidan qala, ya ce al-kautsar shine al-khairu alladhi a'tahu Allah iyyahu, saboda al-kautsar al-faw'al ne, an fahimta ai. Wa qala Sa'id ibn Jubair wan nahru alladhi fil janna min al-khair alladhi a'tahu. Da haka sai ya zamanto ma'anan al-kautsar shine mun ba annabi alkhairi mai tarin yawa. Sai ya zama daga cikin abin da aka ba annabi akwai alqur'ani. Ba Allah ya ce wala qad atainaka sab'an min al-masani ba wal qur'anul azim? Daga cikin abin da aka ba annabi na alkhairi akwai sahabbai wanda suka taya shi wajen yada addini. Daga cikin abin da aka ba annabi na alkhairi akwai mata ko? Daga cikin abin da aka ba annabi na alkhairi akwai ƴaƴa nagartattu, tunda duk ƴaƴan annabi ba wanda labari ya zo maka cewa ya fanɗare kafin annabi ya bar duniya. Kuma Allah yana da hikimomi da yawa, shi yasa ya hana ƴaƴan annabi rayuwa ka bayan shi, da Alƙasim da Abdullah dawa da Ibrahim madan da wasu matsiyatan. Inda wani a cikin su ya rayu bayan annabi, billahi ladi da sun sai ana rigima da su cewa bayan annabi ya bar duniya ya kamata annabta ta dora daga nan, yadda babansu yake annabi to shi ma, ko ba haka ba ne? To sai Allah ya hana. To alkhairin mai yawa, an fahimta ai, alqur'ani ya shiga ciki, ƴaƴan da aka ba annabi ya shiga ciki. Haka in ka kira na Fatima ka ce mata alkausar, daidai ne. Sannan wancan tafkin da aka ba annabi, ƙoraman, duk ya shiga cikin mai alkausar ɗin. Alheri mai yawa da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa an Hudhaifa fi ma dhakara an rabbih wa a'tani al-kautsar, ya bani al-kautsar, naharan min al-jannati, ƙorama ce a aljanna, yasilu fi haudi, wanda yake kwarara a cikin tafkina. Wa an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda, qala, sayti alf qasrin, faɗa 1000, min lu'lu'in, na lu'lu'i, turabuhunna, turbayas almisku, miski, wa fihi, a cikin sa, ma yuslihunna, akwai abin da ya dace da kowane irin abu. Wa fi riwayatin ukhra, wa fi ma yanbaghi lahu min al-azwaj wal khadami, a ciki akwai abin da ya dace na mata da masu ainihin wato yin hidima. Wanda kan mutum yana so sai ya koma ƙarƙashin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Allamatu Shinqiti, zai ga ya kawo abubuwa kusan guda 10 wani abu wanda ya tabbatar da su cewa Allah madaukakin sarki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma'anan alkausar. Da haka alkausar ɗin yana ciki, tafkin ma yana ciki, yana cikin tarin alkhairi mai yawa da Allah ya ba annabi. Sannan hatta yawan al'umma da tafi kowace yawa duk yana cikin alheri mai yawa da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafi mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.